Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. ‘Yan uwana ƙaunatattu, yau Lahadi ta 19 ta shekara. Muna rayuwa ne a cikin duniyar da mutane na kowane iri-iri da addinai suka fi son abinci na ruhaniya fiye da abinci na zahiri. Domin amsa ga yunwa ta ruhaniya na mutane a zamaninsa, Yesu ya yi shelar kansa shi ne abincin rai wanda ya sauko daga sama, kuma yana ciyar da su da kalmominsa. Karatun farko ya kwatanta yunwa ta zahiri da ruhaniya da Annabi Iliya ya fuskanta. Gurasar rayuwa da Yesu ya yi maganarsa an kwatanta shi cikin wannan karatu ta wurin abinci na ban mamaki da mala'ikan ya ciyar da Annabi Iliya da shi a cikin jeji sa'ad da yake gudu daga sojojin Sarauniyar Jezebel. Bayan Jehova ya ciyar da Iliya, ya sami ƙarfafa don doguwar tafiya ta yini 40 da dare 40 zuwa dutsen Horeb, inda Allah ya umarci Iliya ya ci gaba da aikinsa na annabci. Karatu na biyu ya gabatar da Yesu Kiristi, gurasar rai, a matsayin hadaya ta hadaya ga Allah domin ƙamshi mai ƙamshi. Bulus ya tunasar da Kiristocin Afisawa cewa maimakon su nemi gamsuwa a cikin ɓangarorin abinci na fushi, zagi, haushi da ƙeta, za su ciyar da juna da abinci na ruhaniya na tausayi, nasiha da gafartawa. Linjila ta yau ta kwatanta jawabin da Yesu ya yi a majami'a a Kafarnahum sa'ad da ya dawo can bayan da ya ciyar da 5,000 ta hanyar mu'ujiza. A lokacin jawabin, Yesu ya bayyana kansa a matsayin abincin rai wanda ya sauko daga sama don ya ba da rai ga duniya. Yesu ya yi shelar cewa shi da kansa, Ɗan Allah na jiki, shi ne sabon kuma cikakke manna a zahiri sauka daga sama. Wannan yana nufi cewa a cikin Eucharist Mai Tsarki, Yesu yana ba mu rabon rai na har abada yayin da muke duniya. Amma wasu cikin mabiyan Yesu sun juya baya sa'ad da Yesu ya bayyana tushen ikonsa na ban mamaki da kuma tushensa na sama. To, ga saƙonnin rayuwa. Na farko, bari mu yarda da ƙalubalen zama gurasa da sha ga wasu. Kai ne abin da kake ci? Bari mu gane cewa Yesu wanda muke cinyewa a cikin Eucharist Mai Tsarki shi ne ainihin Allah wanda ya haɗa mu cikin halittarsa. Don haka, daga Lahadi zuwa Asabar, za mu girma cikin Yesu yayin da Yesu ya girma a cikinmu. Rayuwarmu za ta canza ta wurin ikon Ruhu Mai Tsarki, kuma za mu zama kamar Yesu. Ta wannan hanya, za mu yi ta tarayya cikin rayuwa mai daɗi da ƙalubale na zama jikin Kiristi ga duniya. Gurasa ga duniya mai yunwa da sha ga waɗanda suke ƙishirwar adalci, salama, cikakkiyar rai, har ma da rai madawwami. Wato, Eucharist ya ƙalubalanci mu mu sadaukar da kanmu don wasu kamar yadda Yesu Kiristi ya yi wa kowannenmu. Na biyu, bari mu fahimci kasancewar Kiristi a cikin mai Eucharist Tsarki. Tun da Eucharist Mai Tsarki jiki ne da jini tare da rai da Allahntakar Ubangijinmu Yesu Kiristi Sacrament, Yana ƙara haɗin kai da Kiristi, yana kiyayewa, yana ƙaruwa, yana sabunta alheri mai tsarki da muka samu a baftisma, yana tsarkake mu daga zunubi da ya gabata kuma yana kiyaye mu daga zunubai na gaba. Yana kuma ƙarfafa ɗabi'un tauhidi na bangaskiya, bege da sadaka a cikinmu. Ta haka yana ba mu damar raba mu da ruɗewar haɗe-haɗe da tushe cikin Kiristi. Yana kuma ƙara haɗa mu da sirrin ikkilisiya. Addu'armu yau da kullum shi ne, Ubangiji ya taimake mu, ya nuna mana mafita a cikin rayuwarmu, a cikin iyalinmu, a cikin ƙasarmu Najeriya. Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka ya albarkace ku. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amen.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.